To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo muku masana da kuma fitattu ta bangarori daban-daban domin tattaunawa da su akan maudu'ai da za su ilmantar, su faɗakar, har ma wani lokaci su nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar yadda aka saba, yau da rana ce ta Laraba, 26 ga watan Yuli na miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce ta dace da 8 ga watan Muharram na hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. To a yau a cikin shirin, kamar kullum, za mu yi duba ne akan tirka-tirka akan wato tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele, wanda gwamnati na Tinubu, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ta tumɓuke shi ta kuma wato damƙa shi a hannun hukumar DSS, inda ake bincikansa akan zarge-zarge da dama da suka hada da ɗaukar nauyin ta'addanci da makamantansu, inda a jiya kotu ta ba da belinsa, amma dai hukumar DSS in ta sake kama shi. To a yau maudu'in namu shine ko ba da belin Emefiele ya dace a daidai wannan gaba da ake zarginsa akan wato zargi na ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya ko a'a, domin lauyoyi da dama da ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama na kiraye-kiraye da kuma Allah wadai da irin yunkuri ko kuma matakin da hukumar DSS ta ɗauka na sake kama shi bayan kotu ta ba da beli. Wasu na ganin cewa take dokar ƙasa ne. To za mu duba wannan maudu'i tare da masanin harkokin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda zai yi mana fashin baki akan wannan maudu'i. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci.
To Dakta, ka je maudu'in namu na yau. Wannan harka ta ta'addanci abu ne da ya kamata, wannan fagenka ne, abu ne da ya kamata a ce ana zargin mutum, duk da dai zargi ne, ya dace a ba da belin shi Emefiele a matsayin wanda ake zargi da laifin ta'addanci, har ma masana harkokin shari'a na ganin kamar wannan karan tsaye ne ga dokokin ƙasa?
To bayan godewa Allah maɗaukakin sarki da kuma roƙon shi ya zama jagoranmu a cikin tattauna abin da yake na daidai kuma wanda zai amfanar da al'umma, wanda yake kuma zai zama mai amfani ga ma'ajiya ta tarihi, domin wata rana ba ma nan za a ɗauko irin waɗannan bayanan a duba su.
Gaskiya ne.
Wato shi ya kamata mu fara fahimtar shin menene ma ta'addanci, kuma yaya ta'addanci yake a Najeriya, sannan suwaye 'yan ta'adda, sannan kuma ya aka ɗauki ta'addanci da gudanar da al'amuran ta'addanci a gwamnatance da kuma a wato idanun al'umma da kuma mu masana. To za mu fara, ta'addanci wani abu ne wanda yake na ɗabi'a, wanda waɗansu mutane sukan zama tsageru masu tsatsauran ra'ayi akan manufofi na addini, manufofi na siyasa, manufofi na tattalin arziki, manufofi na al'amuran rayuwa na yau da gobe. To amma shi ta'addanci yana iya zuwa ta hanyar da za a ci kamar wata masauka ko wata magina ko wata madakata, abinda za a iya kira da wato kamar institutional capacity terrorism, ma'ana wato wani aikin ta'addanci mai ginshiki.
To har da wani mai ginshiki a
Eh, sosai, ai shine institution ɗin kenan ai. Wato abinda ake cewa institution a Hausance za ka iya ɗaukan shi kamar Wato ginshiki. Ginshiki wani abu ne wanda yake da makadaji da tsari da zubi, wanda yake tafiya daidai da waɗansu zubabbun manufofi waɗanda kuma suke da ƙa'idoji da tsare-tsare. Don muka kalli ta'addanci a Najeriya, ta'addanci a Najeriya ya kasu kaso kamar huɗu zuwa biyar. Kashi na farko shine ta'addanci ko wanda ake yi yayin da waɗansu za su ɗauki makamai su bi garuruwa da ƙauyuka suna kashe mutane saboda waɗansu dalilai da wasu manufofi nasu.
Haka ne.
Ta'addanci a Najeriya yana iya zama ta fuskar addini, sakamakon zafin tsaurin rai da ra'ayin riƙau da ɗaukan waɗansu manufofi na addini wanda watakila sun saba wa addinin ko kuma sun yi daidai da addinin. Sai ka ɗauka misali, sai ka ce kamar ISWAP, kamar Boko Haram, ka ɗauka kamar Ansaru, ka ɗauka kamar wato, sannan kuma akwai ta'addanci na tattalin arziki.
Kamar wanne kenan?
Ta'addanci na tattalin Kamar na yankin Niger Delta, kamar yankin da ake haƙar mai, ko kuma inda aka taɓa samun waɗansu matsaloli na masu haƙar waɗansu abubuwa da waɗansu za su zuwa kawai su faɗa musu saboda suna ganin ai ba su ne ma suka cancanci da su ɗauki waɗannan abubuwan ko su ta'ammali da shi ba.
Kamar na Niger Delta.
Sannan akwai ta'addanci na siyasa. Ta'addanci na siyasa yana iya zama dalilin siyasar addini, yana iya zama dalilin siyasar zamantakewa, yana iya zama dalilin siyasar kabilanci, yana iya zama dalilin siyasar mulki, kamar yadda yake iya zama bisa dalili na al'amura na yau da gobe na sana'a, na kasuwanci. Ita ma akwai siyasa a cikinta. To amma babban ta'addanci wato na siyasa wanda aka fi gani a fili shine kamar barazanar 'yan ƙungiyar wato 'yan awaren Inyamurai waɗanda ake ce wato IPOB. To su ne za mu iya ɗauka ta'addanci na siyasa. To ta'addanci kuma na zamantakewa na yau da kullum, bisa dalilan watakila tura waɗansu mutane ga jikin bango bisa rashin yi musu adalci da ɓangaren shari'a ko ɓangaren mulki ko kuma wani ɓangare zai yi, har ya zama wato ƙwaƙwalensu sun gina akan waɗansu abubuwa na cewar ga waɗansu abubuwa da za su rinka yi kamar masu kama da ɗaukar fansa, wanda kuma watakila ana suna iya wuce gona da iyaka. Muka ɗauki kamar irin zarge-zargen da ake yi wa al'ummar Fulani a arewa maso yamma da arewan tsakiya.
Zargi ne har yanzu za a kira wannan?
A zargi ne ai. Abin da yasa na ce da kai zargi ne shine idan har ba an ɗauke shi zargi ba, akwai a cikin masu aikata laifukan, ni ina da tabbas cewar akwai Bahaushe, akwai Inyamuri, akwai Bayarabe, akwai Tibi, akwai Ibibio. Duk kusan yaren da yake zaune a arewacin Najeriya Akwai shi cikin wannan ta'addanci.
akwai shi cikin wannan.
To amma sai ya zama an tattara gaba ɗaya tuhumar ta koma kan Bafulatani shi kadai. To kuma Bafulatani ne shi kadai, kamar yadda nake faɗa ko da wannan lokaci, duk waɗanda suke aikata waɗannan abubuwan waɗanda ake cewa suke yi, in ta tabbata suke yi ɗin, tunda ni ban kama su ba, kuma ni ba hukuma ba ne, kuma ni ba ni da ikon zartar da kalaman cewar na tuhumar ne su da laifi.
Su ne ana ganin ta'addancin su a zahiri, dakta.
Eh, ai to ai su ma masu Bahaushen shi ma yana ciki, ana ganin shi a zahiri shi ma, saboda ai Bahaushen ne yake kai musu ruwa, ba su suke wa yake kai musu abinci, wa yake yanke musu farci, wa yake ba iyalansu magani idan ba su da lafiya? Waɗanda suke sata don kuɗin fansa, in sun sace su, ina suke ake so musu magani? Baburan da suke hawa shanu ne? Ana shanu ba ne, ba raƙuma ba ne, ba raguna ba ne.
Bindigogin da suke
Bindigogin da suke amfani da su ai ba raƙuma ba ne, ba raguna ba ne, ba 'yan mariƙa ba ne, ba kuma sanduna ba ne, ba kuma takubba ba ne, ba kuma rawani ba ne, ba kuma lauje ba ne, ba kuma tsitaka ba ne, ba kuma kimiyya ba ne.
To da
Ko to saboda haka duba da waɗannan Yawwa, akwai lauje cikin naɗi.
cikin naɗi.
Sai haka ni kullum har yanzu ina da matsayar cewar tuhuma ake yi wa Bafulatani, domin dukkanin Bafulatanin da yake da hannu a aikata wannan aikin Hukuma ta san inda yake, ta san wane ne shi, ta san maɓoyar shi, ta san mafakar shi, ta san malafar shi, ta san madafar shi, ta san lungu da saƙo da sarƙar da yake bi yana zuwa ya je ya zauna.
Amma dakta, ka sha kalubalantar gwamnati akan wannan masaniya, amma ta sha musanta cewa bata san.
A don me za ta ce min bata sani ba? Ai na faɗa cewar a lokutan da nake bin diddigin kadin abubuwan a can baya fiye da ba yanzu da na koma baya, na koma ni ma na sa ido inda kowa ya sa ido ba. A wannan lokacin na ce a zuwa ya alatsi na uwa mai ƙarya ɗaya kenan.
Akan
Akan cewar gwamnatin bata san inda suke ba. Na ce a zuwa alatsi na uwan mai ƙarya ta hanyar kiran gwamnonin da abin ya shafa. Na ce lambobin wayoyin shugabannin masu aikata waɗannan ta'addanci a wannan lokaci ina da lambobinsu, a zo zan ba da lambobin gwamnonin. Idan an danna lambobin waɗannan masu aikata laifin a cikin wayoyinsu ba a samu ba, na ce na yadda a min ɗayan uku. Na farko, na ce na yadda a min ɗaurin rai da rai. Na biyu, na ce na yadda a yanke mun hukuncin kisa, kuma a bani takarda da lauya na ya zo rubuta don iyali na kada su tuhumi kowa. Sannan na uku, na ce ina da digiri guda shida wanda jami'o'in Najeriya daban-daban suka bani. Ina da diploma guda huɗu, jami'o'in Najeriya suka bani guda uku, sannan guda ɗaya kuma aka bani a ƙasar India. Sannan ina da daktan na kyauta guda huɗu daga ƙasar Isra'ila, daga ƙasar Switzerland da sauran ƙasashe da ƙasar America wanda aka bani. Na yadda a zo a ɗauko biro da takarda, a ɗauki hoto na, a gaya wa duniya a ce wannan Dr. Yahuza Getsan nan da ake magana, mun binciki abin da yake faɗa, maƙaryaci ne, kada wanda ya ƙara sauraron shi. A buga wa dukkanin jaridun Afirka, tunda a ƙasashen Afirka aka sani.
Amma yanzu kana bugun ƙirji ka san inda suke
da ai ce da kai a lokacin da yake nake bin diddigi, amma har ya zuwa yanzu idan hukumar da gaske take yi, to ta zo zan gaya mata ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, lungu da saƙo da sarƙar yanda za ta yi ta samu bayanai cikakku akan waɗannan masu aikata laifi da kuma guraren da suke, in tana cewa a ɓoye suke. Ni kuma na tabbatar da cewar babu wani shugaban jami'in 'yan sanda a ƙananan hukumomin mu 300 773, a ko'ina muna da immigration, muna da civil defense, muna da DSS, muna da police. To waɗannan jami'an da suke dukkanin kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomi, na ƙalubalance su, na ce dukkaninsu kowanne ya san ɗan ta'addan da yake aikata laifi a cikin yankin ƙaramar hukumar da yake, kuma ya san inda yake, ya san inda yake kwana, ya san inda yake zama, kuma ya san cewar suna nan suna yawo suna riƙe da makamansu a hannunsu.
To amma dakta, abin tambayar shine me yasa ba za a ɗauki mataki ba a kansu?
A'a, wannan wani abu ne wanda yake ba za mu iya tattauna shi ta kafa yada labarai ba, domin idan ita hukumar tana so, to sai ta kira ni, sai a zo sai a zauna. In ba za a yi alatsi na uwan mai karya ba, wannan na ce a ajiye alatsi na uwan mai karya, a dawo mu zo. Ni dan Najeriya ne, shugabanninmu 'yan Najeriya ne. Ko da yake ko da yaushe ina faɗa cewar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da ake cewa wato fatsashi ta kamo kurar ruwa. Ka san kifi mafi girma, mafi wahala wanda ake nema a cikin teku. To fatsar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi sa'a ta kama wannan kifin, kuma ta janyo shi ta ɗago. To sai maganar yadda za a yi a kawo shi kan tudu domin ya daina mutsu-mutsu.
Wani kifi ne misali?
Dalili shine Wato in ka kalli shugabannin da
na hafsoshin
shi wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya nada na hafsoshin tsaro, shugabannin tsaro, kaga dai shi shugaban 'yan sandan nan na yanzu damusa ce ki sabo, domin ina mai tabbatar maka da cewar in har an bashi yanayin da ya kamata na aiki, to shi mai aiki ne, kuma mutum ne mai gaskiya da amana, tsayayye, ɗan kishin ƙasa, mai ƙaunar ƙasar. Idan ka dawo ka kalli zakin da ya buɗe baki yana ƙoƙarin ya cinye dukkanin wani taɓargaza da ake da ta'addanci na aikata laifuka, in ka ɗauko Lagbaja, ka ɗauko Major General Christopher Musa, ka ɗauko wannan mai kallon mutane ta sama ɗin na Chief of Air Staff, ka ɗauko wancan wanda ya haska fitilar shi ta cikin ruwa, ina tabbatarwa dukkanin mai aikata laifi a Najeriya In dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ba wa waɗannan damar da ta kamata, to lokaci ya yi da 'yan Najeriya ya kamata su sani waɗannan mutane masu kishin ƙasa ne, masu ƙaunar zaman lafiya, masu ƙoƙarin ci gaba, waɗanda suke tsaye akan aikinsu, kuma masu gaskiya gwargwadon kwatanta ta a duk tsawon rayuwarsu har ya zuwa yanzu. Ba mu da wani abu tabbatacce wanda za mu iya ɗaukowa mu nuna yatsa a kansu da shi. To amma fa wani hanzari ba gudu ba, babu yadda za a yi ka zo ka kawo wa matarka tumatiri da albasa da gishiri da magi da shinkafa, watakila har da taliya, sannan kuma ka zo ka ce mata ga wato ina son ki yi ƙoƙari ki duba a jikin zannuwanki ki sanya wani a ƙarƙashin kin ɗora abincin zai ɗauka, ga ba zai yi ba. Dole sai ka kawo mata ko gawayi ko ice ko kuma wani abu ko kanan zai wanda za ta yi amfani da shi domin ta dafa abinci.
makamashi,
To su kam waɗannan an yi shiri cikakke na tunkarar matsalar tsaro, kuma a bayyane take. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, daga irin kalamai da bayanai da muke samu daga gurin shi, in ka kalli bayanin da ya yi a kwanan nan sanda aka yaye wasu manya-manyan hafsoshin soja, ya nuna da gaske yake. To amma da gasken fa aikace ake, banda na kafafen yada labarai.
Baka taɓo mai ba shugaban ƙasa shawara kan haka tsaro?
Ai idan kana maganar, wato idan kana maganar shi Malam Nuhu Ribadu, ka san idan raƙumi yana tafiya, ka san ba kowa yake zuwa ya taɓa kafa shi ba.
To.
Eh, ai raƙumi yana tafiya, in za ka taɓa ko da wutsiye shi za ka taɓa, ai sai ka shirya ka ga inda ya sa gaba. Kaga ko abin da ya shafi taɓa leɓen raƙumi da taɓa ƙafashin yana tafiya, ai baya yiwuwa. To ai kamar irin su Malam Nuhu Ribadu kenan, in yana tafiya za ka gan shi wato tamkar kana tunanin cewar wata wato kumburi ne inda ƙurgi ya taso, kana tunanin da ka cike shi da allura zai fashe. To Malam Nuhu Ribadu, ran da duk ka kuskura ka kai ƙoƙarin yin wannan, to za ka gane tamkar mai zuwa ne ya tsokani raƙumi lokacin da raƙumin yake tafiya yana cikin yunwa.
Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, tunda ka taɓa wannan ɓangare, akwai maganar da Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya kawo na batun sulhu, amma na ga masana haka tsaro na caccakar wannan manufar. Kai wani kallo kake wa sulhun nan da kuma ƙarfin soja akan
To, abubuwa guda uku zan magana a gurguje. Na farko, ina tausayawa wato Injiniya Sani Ahmed Yariman Bakura.
Kana tausaya masa?
Ina tausaya mishi saboda bai kamata a ji wannan abun kunyar a gurin shi ba. Domin ni a gurina, wani ya zo ya magana sulhu da wanda yake kashe matan mutane, wanda yake yi wa mata fyaɗe, wanda yake yanka cikin mai ciki ya ciro ɗan ya yanka a gabanta, wanda yake sa ɗa ya kwanta da eshi, wanda yake sa ɗa ya kwanta da uwarshi, wanda yake sa ƙani ya kwanta da ƙanwarshi, wanda yake sa miji ya kwanta da uba ya kwanta da eshi a gaban shi, wanda yake zuwa ya ƙone gari, wanda yake zuwa ya buɗe wuta akan mai uwa da wabi, wanda yake zuwa mai noma yana gonar shi yana neman abinci ya rinka harbe shi kamar yana kashe akuya.
To Dakta, da sun fi ƙarfin gwamnati, ba sai a yi sulhun ba tunda?
Ai ni ba zan taɓa goyon bayan maganar sulhu da 'yan ta'adda ba, domin ba a yi. Gwamnonin ma da suka yi maganar sun yi sulhun a baya, ai duk na ƙaryata su. Na faɗa na ce wanda duk yake da shaidar an yi sulhu ya zo ya gaya min inda aka yi sulhun da yadda aka yi sulhun da kuma shaidar cewar an yi sulhun. A matsayina na masani a fuskar tsaro da kuma fuskar abin da ya shafi kwarewa ta fuskar sulhunta masu rikici a tsakanin juna, abin da ake nufi da wato conflict resolution, da kuma masani akan al'amuran da ya shafi community policing da community driven issues, ina son in tabbatar da masu kallon mu da sauraron mu da kai Malam Umar cewar in za a yi sulhu, sai an samu mai laifi, sai an samu wanda aka yi wa laifi, sai an samu shaida na wanda yake mai laifi zai wanda aka yi laifi ya yadda ya zauna da wanda aka yi laifi da wanda ya mai laifi domin su ci gaba da rayuwa tare.
Biyu. tabbatar da
Da aka sai an samu shaida. Sannan na uku na huɗu, sai akwai na rubutaccen Rubutu na yarjejeniya da aka yi, ai dole za a jero tsarin yarjejeniya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ni na daina taɓa maka shanu, ni na daina taɓa maka gona, ni na daina yi wa matanka fyaɗe, na daina
Garkuwa da mutane.
Garkuwa da mutane. Waɗanda ma na yi kuɗaɗen ga inda ne da su, bindigogi na ga inda nake samun su, ga kuma waɗanda na samu, ga kuma yadda ne da su, akwai kaza kuma suna ɓoye a rami kaza, guri kaza, kaza kaza.
A to ba a yi irin wannan sulhu.
To an ba a yi wannan ba, ai ba sulhu ba, ƙarya ce da yaudara da kinibibi da tsegumi da munafunci. Saboda haka ba maganar sulhu. Kuma kiraye-kiraye dai na ai sulhu, na ajiye makamai, ko ni ina cikin waɗanda suka tunkari gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ya kai kimanin sau uku. Na zauna da makusantan gwamnatin da ita kanta gwamnatin da kuma shugabannin tsaro a matakai daban-daban. Idan suna ji na, sun san an yi, kuma sun san na da shaida, kuma sun san cewa na faɗa abin da ya kamata a yi, amma ba a yin ba. Da an yi, da zan ba da shaida. Amma in har kira irin na Yarima, magana ta a zo a yi sulhu, to da za ka yi sulhu? Waye ya zo ya ce shi dan ta'adda ne, ya fito gashi ya zo yana son a yi sulhu da shi? Ko kai za ka tafi neman shi? Hukuma biyu za a yi
Shi abin da Yarima ke cewa, an yi sulhu ga 'yan ta'adda na yankin Niger Delta, an yi da wasu yanki na Boko Haram.
Yan ta'adda na yankin Niger Delta da na Boko Haram.
Hukumomi.
Na Boko Haram ai kowa ya sani, ai abubuwan waɗancan sharaɗan da na faɗa da an bi su. Akwai yan Niger Delta, an san akwai John, akwai Okoro, akwai Olu, akwai Elu, akwai Ngozi, akwai wane ne, duk akwai sunayensu da garuruwansu da iyayensu. Idan ka tafi na yan Boko Haram, su ma an san waye yake Dikwa, waye yake Mandara, waye yake Chibok, waye yake Maiha, waye yake Madagali, waye yake Hong, waye yake Song, waye yake Mishkila, wane ne yake Buni Yadi, Buni Gari, da sauran su biyu, su Gombe, su Akko da sauran makamantansu. An san su duk su da sunayensu, kuma an tattaro su, sun kuma zo sun ce ga makamanmu, kuma an je an ajiye su a wani guri ana ƙoƙarin. To wannan zaka zo kai faɗa da wanda baka sani ba ne? Yanzu misali, wasu da suka dawo daga aikin haji, su ma an kama su a wani guri, wata gurin sauka da tashin jiragen sama, an ce su ma suna cikin masu aikata laifi. To ai kaga babu, har yanzu kama kama ake. Sai haka maganar Yarima akan maganar sulhu, wannan wani abu ne wanda yake kwata kwata bai mata so ba. Kuma ina kira da gwamnati kar ta kuskura ta saurari mutane irin su Yarima akan irin wannan manufa. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tabbatar maka da cewar wato shi tsarin matsalar masu aikata irin waɗannan laifukan wani abu ne wanda dukkanin wani mai unguwa wanda ake aikata wannan laifin ya san mai aikata shi. Kuma duk wanda yake tunanin baƙi ne, na sha faɗa cewa ba baƙi ba ne fa, 'yan ƙasa ne. In ma da akwai baƙin, sana'o'i ne guda huɗu. Na faɗa na ce akwai ɗaya da baƙin suke yi ko guda biyu. Akwai abin da ake cewa tallan makami, akwai abin da ake cewa shigo da makamai. To waɗannan baƙi sun fi ƙwarewa a kan shi. Amma akwai abin da ake cewa ɗaukar makami daga guri zuwa guri, wato abin da ake cewa arm transportation. Waɗannan 'yan ƙasa ke yi, ko yawancin su Hausawa ne da Inyamurai da Yarabawa da Ififiyo da Katafawa da sauran makamantan yaruka waɗanda suke zaune a arewacin Najeriya inda waɗannan abubuwan suke faruwa. Sannan kuma abu na gaba na huɗu shine wato abin da ake ce wato wato ɗauki daga nan kai can. Domin da yawa yawan da can yadda masu aikata laifin suke, sai an kai bindigu da makamai an ajiye kusa da garin da za a kai hari, ko dai an haƙa rami ko an ajiye su a wani guri. To akwai ƙwararru gogaggu waɗanda su aikin su kenan, su nake cewa da arm movers, suna ɗaukan makamai su je su ajiye kusa da garin da za a kai hari. To amma yanzu a halin da ake ciki ba haka ake yi ba. Makaman nan kai tsaye su kowa yake ɗauko nashi, su hawo babura su zo su tafi su je su kai hari guraren da suke kaiwa.
To, dakta, bari mu dan numfasa. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu duba har irin ta'addancin da ake ma zargin shi Emefiele yana ɗauka a gwamnatin, tun da a lokacin yana gwamnan babban banki. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin harkokin tsaro a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda muke duba wannan batu na ta'addanci a Najeriya, kuma shin ya dace a ba beli ga shi wato Emefiele a matsayin wanda ake zargi da ta'addanci ko a'a. A bari mu dan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu. To.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Wanda kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso, inda muke duba wannan maudu'i na ko ya dace a ba da belin a Godwin Emefiele. Dawa.
Malam Umar, barkanmu dai. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haka.
To madalla, a kayi doguwar shimfiɗa akan ta'addanci, watakila na tabbata ba mu kai aya ba akan inda kake shirin kai mu, amma dai wani irin ɗaukar nauyi ne za a yi zargin gwamnan babban banki da yi, wanda za a ce a jami'an DSS, ko da yake kayi batun cewa dama gwamnati ta san inda waɗannan mutane suke, amma hankali zai iya ɗaukar wannan zargi cewa gwamnan babban banki na ɗaukar nauyin ta'addanci, ko kuwa siyasa ce a cikin?
Ai dukkanin inda ake aikata ta'addanci a duniya, babu inda za a iya yin ta'addanci ya kai na tsawon awa 5 rubutaccen tsari
ba tare da gwamnati,
ba tare da cewar akwai kariya ko kuma goyon baya ko tallafi daga gwamnati ba. To amma gwamnati ita da kanta ba za ta furta. Yanzu misali shugaban kasa ya fito ya ce muna goyon bayan ISWAP, muna goyon bayan bandits, muna goyon bayan Ansaru, muna goyon bayan IPOB, muna goyon bayan Niger MEND na Niger Delta, ko muna goyon bayan Boko Haram. A'a, ai dole waɗansu, na farko dai sai an dubi kewaye guda biyar. Abu na farko, dole akwai iyakoki waɗanda ake iya shigo da makamai ko kuma ake iya sabata juyatan kuɗaɗe, musamman shi a matsayin shi na shugaban babban bankin ƙasa, wanda yake ai ɗaya daga cikin manyan ayyukan shi shine ya sa ido ya datse haramtattun kuɗi shigowa da kuma fita, da kuma gane hanyoyin da sauran ƙananan bankuna, bankuna na ƙasa na ƙasa da na kasuwanci da sauran makamantansu, yadda suke sabata juyatan mu'amala da kuɗi, daga ina kuɗi suke, waye aka bawa, ya aka yi, da sauran makamantansu. To idan ya zama a matsayin shi na shugaban babban bankin ƙasa yana ganin kuɗaɗe suna gittawa waɗanda ya kamata a tuhumiya aka yi, amma bai yi ba.
Oh, to.
Ɗaya kenan. Na biyu, akwai mu'amala ta tsakanin 'yan ta'addan ƙasa da ƙasa wanda ake ce wato bilateral da multilateral, ma'ana ƙasa da ƙasa makwabta da kuma ƙasashe, wanda misali in ka ɗauka kamar ita ISWAP ai da MEND ɗin da dukkaninsu, in ka ɗauki irin makaman da suke riƙe da shi, dole waɗannan makamai ba ta ruwa suke shigowa ƙarƙashin ruwa inda jami'an tsaron ruwa ba sa iya gani ba, ba ta sama suke shigowa inda jami'an tsaron sama ba sa iya gani ba. To kuma kuɗaɗen da ake kaiwa ana komowa tsakanin kamfanonin da suke kera irin waɗannan makaman ko kuma ƙwararrun da suka ƙware wajen kasuwancin abin da ya shafi irin waɗannan makamai, sai zama shi shugaban babban bankin ƙasa ya zama ana kai komo da irin waɗannan kuɗaɗen, amma kuma ya gani ya ɗauke kai. Wataƙila kuma tana iya yiwuwa yana da wani abin sha'awa da ra'ayi na ƙaunar cewar wato 'yan ta'addan IPOB ko na Boko Haram, ko kuma akwai wani tsari da za a yi wanda zai zama akwai wani tagomashi da shi ma zai ɗarin ƙabi. Kasan Bahaushe ya ce wai hannu mai mai shi ake bi da lasa. To wataƙila ya kasa wadatuwa da abin da Allah ya bashi a inda yake, na abin da yake samu na iya kadarin albashin shi da allowances ɗin shi da sauran haƙoƙin shi na aiki da ake bashi. Yana ganin cewar bari ya amfani da wata dama tashi ta ofishin shi, ya yi amfani da tallafawa irin waɗannan hukumomi wajen datse, rufe idanu da kuma datse duk wani wanda zai iya motsawa da sunan harkar kuɗi, tunda shine yake da iko na sabata juyatan mu'amalar kuɗi a ƙasa. Saboda haka sai ya haɗa kai watakila da ƙasashen da suke son kawo nukusani da kuma tozarci da cin amanar ƙasar Najeriya, wanda shi ne ya kamata ya zama yana bankaɗowa ta hanyar abin nan da ake cewa wato financial intelligence. Malam Umar, ko ni da ba gwamnati ba, a shekarun 2016 zuwa 2019, idan na soma zaƙulo maka irin bayanai da na samu waɗanda suka shafi irin waɗannan Abubuwa da ake ce wato kamar a cin amanar ofis, irin abubuwan da ake tuhumar shi Emefiele.
Kafin ka yi sanyi kenan, yanzu ka yi sanyi a kan
Yawa, na ɗauke fuskata ne akan abin da ya shafi financial intelligence, irin waɗannan financial terrorism. Abin da ya sa na ɗauke kai saboda waɗansu abubuwa ne da suke buƙatar dole sai da tallafin hukuma, kuma ya zama wasu daga cikin wanda ya kamata su ba da goyon baya ba su nuna suna shirin su ba ni goyon baya da kariyar da ta kamata wajen tsare mutunci na da tsare rayuwata da kuma matsayina na ɗan ƙasa akan ganin cewa wani abu bai cutar da ni ba.
Ba sa
To kuma dai ne yake akwai, ba tsoro ne yasa na bari ba, amma akwai wasu dalilai kuma waɗanda ba zan shimfiɗa bayanansu akan ta kafar yaɗa labarai ba. To kaga duba da wannan, ana iya cewa wato shi Emefiele, masana doka su ne kaɗai za su iya yanke hukuncin cewar su ayyana menene doka ta tanaji za a iya ba da belin shi ko ba za a iya ba. Amma muna iya, ni ma ina iya ba da misalai. Ai an kama Mamu.
Tukur.
Kuma Tukur Mamu. Akwai kuma sauran mutane da dama waɗanda suna hannu, wanda su ma ana tuhumar su da bincike akan irin waɗannan abubuwa. Ina son tabbatar maka da cewar wataƙila ni ma wataƙila da na shiga cikin ruwa, kila da na hannu. To amma akwai dalilai waɗanda
Ya kake nufi da ruwa? Watakila ana akwai kamshin gaskiya cikin tuhumar
So a'a, akwai. Ai dole hukuma ba zai yiwu a ce tana yin bincike akan abu kuma ba ta samu madogara hakan nan ta zauna ba. Domin misali, na sha ta'ammali da mu'amala da karo da masu cinikin makamai da shigo da makamai, kuma na sha ganin maƙudan kuɗaɗe waɗanda aka yi na cinikin makamai aka ɗauka ake tafiya da su zuwa waɗansu gurare. To ka ƙaddara cewar da na yi kuskure, na ƙaunaci, na buraci, na sha'awanci, na so a ce ire-iren waɗannan kuɗaɗe sun
Ka lasa su, eh.
A ba ma kan ma lasa su ma gitta ta asusun ajiyata. A ɗaya daga cikin abubuwan da ake tuhumar shi Mamu shine waɗannan kuɗaɗe sun yi sabata juye ta sun gitta ta asusun ajiyar shi. Amma ni Malam Umar, wanda nake kokowar abin da zan ce da gobe, ai kaga babu rana na ga waɗannan kuɗaɗen, na ji na gansu, ina tabbatar maka da cewa na gansu, na yi mu'amala da waɗanda suke mu'amala da su a yayin da nake bincike a cikin ƙurgurmun dazukan arewa maso gabas, arewan tsakiya, arewa maso yamma, kudu maso kudu, kudu maso gabas da kudu maso yamma. Saboda babu inda ban shiga ba, ba cikin irin haɗurran da ban saka kaina ba, ba irin kundin balar da ban yi ba akan bin diddigi da gano abubuwa irin waɗannan. Amma ina son in gaya maka cewa a wasu lokutan ma zai kai ga bayan na gama ƙudan kuɗaɗe na dala ko na pound sterling wanda an yi cinikin makamai, an yi abubuwa iri-iri, amma a ƙarshe zai zama sai na ɗauki fasinja sannan zan iya dawo da kaina Abuja.
Subhanallah.
To kaga ban yadda na saka kaina a ciki saboda na yi tsantseni. So rashin irin wannan tsantseni shine zai iya jefa Emefiele abin da hukumar DSS take binciken shi. Kuma kar ka manta, ita hukumar nan ta DSS, ita fa aikin da take yi tana yin shi ne ta ƙarƙashin ƙasa.
Haka ne.
Intelligence gathering, intelligence monitoring, intelligence tracking da sauran abubuwa makamantan haka, bincike, bin diddigi, kamar wato maciji ne in zai sare ka.
To amma ina gaskiyar magana cewa da suka kama mutum ba zargi ake ba, su tabbas ne da su, ba kamar hukumar 'yan sanda?
Kaga ba gaba da gaba. To ai abin da yasa suna iya, ita hukumar nan ta farin kaya tana iya ɗaukar lokaci
kafin ta kama mutum.
Kafin ta kama ka. Yanzu misali zan gaya maka, ko da hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ai in ka duba akwai lokuta da yawa da ni kaina nake kundin bala in tafi wasu garuruwa in yi shigar ɓadda bami ta mahaukaci, in ta yawo a tsakanin kangwaye da kan bola kamar mai tsintar bola bola.
Ko dai kana aiki da DSS ne?
A'a, ni ba na aiki da DSS.
Na'am.
Amma duk a matsayina na ɗan ƙasa, duk hukumar da take buƙatar bayanai wanda nake da su, muna taimakawa juna ta hanyar cewar ina son ƙasata ta zauna lafiya.
Za ka juna.
Sai haka kaga kafin ita wannan hukuma ta kama Emefiele, ai tun yana ofis ta fara jefa komata, ta kuma kunna fitila ta nuna mai cewar cocilan daga ofishin Bichi DG Shugaban hukumar nan ta DSS ta sa ido a kan shi, kuma ta fito da hujjojinta, kuma na tabbatar da cewar wannan hujjoji ba fa za ta tattara su a lokaci guda ba. To amma wani abu da ya bani takaici kuma ya bani kunya shine abin da ya faru jiya a kotu a Lagos.
Yau wato me abin takaici?
Na farko, ka'ida da doka, kowace hukuma a hukumomin tsaro da muke da su ko law enforcement agencies da ake da su a Najeriya, kowace hukuma akwai irin ka'ida ta mu'amala. To ya kamata a ce akwai al'ada ta mutuntaka wacce za ta ba wa kowace hukuma damar girmama irin nauyin da yake kanta kuma da bawa abokiyar mu'amalata. Ai zama da ake yi a gida a ce Malam Umar yana da mata huɗu, ai kowace auro ta aka yi. Kuma kowace an ce an biya sadaki, an kai lefe, an ba ta ɗakin kwana, kuma watakila kicin ɗin kowace daban, in ma dai kicin ɗin guda ɗaya ne, ai na Malam Umar ne. Saboda haka ya kamata a ce kowace a cikin gidan, in dai ba tsitsiwala da tsula tsiya aka so yi ba, ya kamata a ce kowace ta yi nata karuwanci iya wanda zai nuna wa Malam Umar cewar ita ce, amma fa a matsayinta na matar gida.
an yi musu
Kada wata ta zo ta ce a ni ne da gida, ke ki fita. A wannan kuskure.
To wannan DSS ce ta yi kuskure nan koko?
Dukkanin su hukumomin sun yi kuskure. Na farko, sun kunyata Najeriya a idon duniya. Na biyu, sun zubar da kima da mutunci da darajar girmansu a idon 'yan ƙasa. Na uku, sun gaza girmama wato tsarin dokokin ƙasa. Na huɗu, sun nuna wa 'yan Najeriya cewar akwai lauje cikin naɗi. Domin idan so ake abi masu laifi, a zo a tafi Zakka, a zo a tafi Musawa, a zo a tafi Sabuwa, a tafi Faskari, a tafi Tsafe, a tafi dajin Ɗan Sadau, ka je inda kake ganin jami'an tsaro na soja da suke rakiyar mutane su kansu da bindigoginsu, amma hankalinsu ba kwance yake ba, saboda masu makaman suna nan. To da kayan kwarewa suke son su ga 'yan Najeriya sun kware, muna da ayyuka.
su shiga wannan
Su zo ni da ta wuja getsa, zan ɗaukar musu ƙananan hukumomi guda 40 tsakanin arewa maso gabas da arewan tsakiya da arewa maso yamma, in sa su akan sikeli, in zana musu taswirar inda za a hukunta da inda za a bi kwazazzabo da inda za a bi jikin bishiya da inda maciji ka iya saran mutum da kuma inda mutum in zai bi sai ya shirya, da kuma inda in za a je mutum, in mutum 10 suna zuwa, yanzu a tafi da mutum 10,000 kafin a iya shiga. To su zo in zana musu wannan, su tafi mana su je su ta aiki, maimakon su je Lagos a ƙarƙashin AC da inuwa da fitila suna ta muzurai, suna zara ido da suna ba hamata iska, suna yaga rigunan juna.
suna ba hamata iska,
Ya kamata a ce ni shawarar da nake badawa shawara ce guda huɗu. Abu na farko, idan ana son a doka, shi alkali in ya ka'ida abin da ta tanaji, idan alkali a kotu ya ba da belin wani, ita hukumar kula da gyaran hali ita ce ke da haƙƙin da ta ɗauki wannan mai laifi ta kai shi gurinta ta ajiye a gidan yari ko gidan kaso ko inda ta so Kafin ya cika ka'idojin belin da aka ba da.
Ta maida shi. kafin a kafin a cika ka'idoji.
To in an ba da beli, Malam Umar, na zauna a gidan yari, na zazzauna a gidan yari, ba zama ɗaya.
A gidan yari Musamman saboda shari'a ko
Tun daga kan gwamnatin Abacha, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce kawai bata kai ni gidan yari ba, amma babu gwamnatin da ta kai ni gidan yari dalilin na yi sata, babu gwamnatin da ta kai ni gidan yari dalilin na zagi wani, ba gwamnatin da ta kai ni gidan yari dalilin na ci mutuncin wani. A an kai ni gidan yari ne saboda kawai na ce ina kishin ƙasa, ina zuwa in yi kundin balar bincike, in fito da abubuwa don me nake bayyana su yanda suke.
Ka gwamnatin Buhari Ta kama ka.
Waɗansu dalilai. Ai suna kallo na kuma suna jina. Saboda haka ba maganar zamana na gidan yari muke yi ba, mu ajiye wannan amara, wata rana in ta taso ma tattauna.
To na'am.
Ina magana ne akan fitowa daga gidan yari. Fitowa na gidan yari na ƙarshe a nan gidan yarin Suleja, idan ka gama cika ka'idoji da sharɗa na fita daga gidan yari na beli, kana cika waɗannan ka'idoji, za a yi maka abu huɗu. Dama dai in ka shiga gidan yari za a ƙwace wayarka, za a cire takalminka, za a cire hularka, za a ƙwace duk wani abu da yake da kake da shi.
Biyu.
To daga zaran ka cika ka'ida, in mota ce ma, kamar misali kamu na ƙarshe da aka yi gidan yari, da mota ta aka tafi, aka ajiye ta a ƙofar gidan yari, aka karɓa makullin.
Da na gama cika sharaɗan beli da aka yi, Aka je gaban alkali, babu hujjar tuhumar da ake yi min.
Aka baka makullin.
Aka zo da aka gama cika sharuɗa, aka ɗauko takalmi na aka bani, aka ɗauko kuɗi na ragowa da suka rage aka bani, aka bani biro na, aka bani zobe na, aka ɗauko duk kayayyaki na aka bani. Na fito waje aka bani makullin mota. Kaga daga sanda aka bani makullin mota, ni na tuka mota ta na jihar gida. Saboda haka kaga idan hukumar DSS so take ta sake kama Emefiele, ni a guri na abin da an bi ka'ida da mutuntaka.
Yawa, ya kamata ta yi?
Na farko sai ta bari ya cika ka'idojin belin a tuhumar da aka yi mishi aka ba da beli shi.
To ai gudun da take
A'a, ina zuwa mana, ai karantawa zan yi.
To na.
Idan sai ta sa jami'anta su bi kadi har ya zuwa gidan yari na ƙarshe inda hukumar gyaran hali ta ajiye shi. Waɗannan jami'ai na DSS da jami'ai na hukumar gyaran hali da suka je wannan kotu suna da abin da ake cewa shugabanci. Ba mahaukata ba ne su, masu tsari ne. Na san wane ne Yusuf Bichi, na san wane ne shugaban hukumar gyaran hali ta ƙasa, kuma dukkaninsu na san su a matsayin masu hankali. Ban san su a matsayin mahaukata ko taɓaɓɓu ba. Haka nan kuma ba zan yarda da cewar sun tura taɓaɓɓu ko marasa hankali Zuwa wannan aikin ba.
su je su wannan aikin.
Sun tura ƙwararru, sun tura gogaggu, sun tura yaddaddu, sun tura amintattu. Hasali ma dai sun suka tuka mota. Da haka ballantana ka san mai taɓa ƙwaƙwalwa ya tuka mota, a in ya je tarar da gada zai iya sauka ya shiga rami. Sai haka suka je kotu kuma a gaban alƙali suka yi biyayya irin wacce ya kamata alƙali ya yi abin da ya yi. Sai haka idan aka ɗauke shi aka kai shi, ya cika waɗannan sharuɗa, yana fitowa sai ta ajiye jami'anta a gaban gidan yari, duk kewayen gidan yarin ma sai ta ajiye su saboda kowa zai haura. Ita DSS sai ta ajiye. Idan ya gama cika sharuɗa ya fito, kamar yadda na ce da kai, ina fitowa na sami yanci, ka shaƙi iskar yanci. Sai haka yana fitowa nan sai su kama shi, sai su ƙara tafiya da shi, ko kuma su bar shi je gidan shi. Ai ya aka suka kama shi a wancan karan, farkon kamun shi, ai kaga haka aka yi. Ko kuma a'a, da alƙali ya yanke wannan hukunci, sai shugaban ɓangaren DSS da shugaban ɓangaren hukumar gyaran hali sai su koma gefe, sai su roƙi rijistara na kotu ya ma ba su ofis su zauna.
Su yarjejeniya.
Su yarjejeniya, su tattauna. Kaga tun da ba shugabannin mahaukata ba ne, in suka fito daga cikin kotu a matsayin su na shugabanni, shugaban DSS zai ce da jami'an shi, "Ku shiga mota mu tafi," saboda sun yi yarjejeniya. Shugaban jami'an hukumar gyaran hali zai ce, "Ku shiga mota mu tafi." Shugaban hukumar gyaran hali zai ce, "Mun yi yarjejeniya, ita wannan hukuma ta abokiyar aikinmu DSS za ta ɗauki Emefiele ta tafi da shi, za ta kai mana shi gidan yari, za kuma ta ba da jami'an tsaro nata wanda za su zauna a cikin gidan yari su kula da shi a ɗakin da muka saka shi." Duk ana iya yin haka, ba laifi ba ne.
Wataƙila wannan ci tura.
To kaga rashin yin haka, Ni yanzu abin da na lura kuma nake kira shine ita hukumar DSS da ita hukumar gyaran hali, ina roƙon su da Allah waɗannan jami'ai nasu a taimaka a kai su gaban likitan ƙwaƙwalwa, domin dukkanin jami'an da suka yi wannan abun ya kamata a sake ziyartar kwakwalensu a gane shin sun ma cancanci su yi wannan aikin, sun ma cancanci zama a cikin mutane, sun cancanci ma yin mu'amala da matansu da 'ya'yansu.
Gyaran su yi wannan aikin ko
Domin wanda ya yi wannan, to mu'amala shi da matar shi da 'ya'yan shi da makwabtan shi ba za ka same ta tana tafiya daidai ba. In kuwa an je likitan ƙwaƙwalwa ya tabbatar da cewa lafiyar su lau, babu matsala, to ya kamata dukkaninsu a rage musu girma, kuma a rubuta musu takardar tuhuma ta kwari domin a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, domin kada nan gaba irin haka ya sake faruwa.
To amma
domin wannan kunyata hukumomin ne guda biyu, kunyata kotu ne da kuma rashin girmamawa da aka yi wa ɓangaren shari'a, domin bai kamata wannan abin ya faru har ana bawa hammata iska, ana dukan juna da bindiga, har ana yaga riguna kamar yadda wasu suka ce. Domin ni ban ga an yaga rigar ba, amma dai na ji sun ce har riguna aka yaga.
An yaga sosai.
Malam Umar, ni ne ban gani ba, ba ni da shaida, amma tun da ka faɗa a matsayin ka na dattijo, To tun da a matsayin ka na dattijo, to na yarda, yawa.
Ni na ga an yaga rigar. To amma dakta, abin da
Saboda kaga duba da wannan, kaga ko kuma in ba zai yiwu ba, shi Shugaban DSS idan ya yi magana da shugaban gyaran hali ya ƙi yarda da shi, shi ma shugaban gyaran hali ya yi magana, shi ma ya ƙi yarda da shi.
na
To sai motocin gaba ɗaya sai su rankaya rankatakaf, sai su tafi inda aka je aka tsaya, gidan yarin da aka je aka ajiye, ko ofishin DSS da aka je aka ajiye Emefiele. Sai su sanar da shugabanninsu. Ai akwai kwamandojinsu na Lagos, akwai shugaban hukumar gyaran hali mai kula da babban ofis na Lagos wanda ake cewa Lagos Command, akwai na DSS shi ma Lagos Command. To sai su tattauna a tsakaninsu. In abin ya gagara, sai su tattauna tsakanin Bichi da shi kuma na ƙasa, su tattauna a matakin ƙasa. To cikin ƙasa da awa 2 za a iya yin wannan ba tare da an ba wa hammata iska ba, kuma ba tare da an kunyata ni, don ni gaskiya sun zalunce ni.
iska A ta ina?
A matsayina na ɗan Najeriya.
Na'am.
Malam Umar, ina da kima da daraja da ƙasashen Asiya suke gayyata ta domin in je in gabatar da makalu, kuma ina tafiya ƙasashen duniya. Sannan koda daga ƙasata, misali a kullum yanzu haka ina da darasi wanda nake koyarwa 'yan ƙasashen waje wanda ya shafi al'amuran tsaro, wanda nake koyarwa ta hanyar yanar gizo, ta hanyar darasi wanda ake cewa Microsoft abin nan, ko kuma ta Zoom ko ta Google video, wanda nake da ɗalibai na ina ganawa da su, ina koya musu karatu. To sai su gani cewar ni ɗin nan Malam Umar, ni Yahuza Ni Yahuza Getso, ɗan garin Getso, mazaɓar Getso, ƙaramar hukumar Gwarzon jihar Kano, ɗan arewacin Najeriya, da rigata da hulata da mutuncina da darajata ta malamin.
A ƙasar ka. An yi irin wannan.
Yau a ce a ƙasar mu su furta, wani ya tambaya ya ce, "Sa yanzu irin abin da ya faru a ƙasar ku Najeriya, me za ka kira shi a fuskar tsaro?" Kaga daga nan ya fara marina. Kamar misali ne lokacin da Abdullahi Umar Ganduje aka samu wannan abu na dala da ake ta magana an cusa a babbar riga. Ka san an daɗe a nan birnin tarayya Abuja in na ai Malam Umar, sai da ma na daina sa babbar riga wallahi.
Ana
Allah, akwai gurare da yawa da sai da na daina shiga da babbar riga, kai sai ma da na koma sa shirt da wando saboda abun kunya da cewar an zo ana nuna hoto mai motsi, duk da yake an ce har yanzu zargi ake yi, kuma ni babu ruwana tunda ai ba ni ne zan tabbatar ba, doka ce za ta tabbatar, kuma suna nan suna bincike, kuma muna fatan binciken in ya fito, to daga nan zan zo in baje koli na in tattauna ta sosai. Amma dai ina tabbatar maka da cewa kaga an cuce ni.
Dakta, a
Manyan riguna a kusan 40, amma dole sai da na daina sa su.
A cikin minti 1 saboda lokaci ya mana halinsa, shin ya dace a ce alkali ya bada wannan beli ko a'a? Saboda harka ce ta ta'addanci, har ma na ji wani yana cewa in za a yi haka, watakila duk ranar da aka kama Bello Turji, to shi ma za a iya bada belinsa.
Wato ai kamar yadda na faɗa kuma zan maimaita shi ne, wannan hurumi ne na masana shari'a wanda ba na son in shiga abin da ba ni da masaniya a kan shi.
Na to.
Ina son in tsaya a daidai inda nake da abin da zan iya faɗa, domin in na shiga huruminsu ban yi karatun dokoki mai zurfi wanda zan iya dogara, duk da yake na fara karatun masters a law enforcement and criminal justice administration, to amma ban ida ba, kuma ban ci gaba da bin diddigin littattafan abin da ya shafi kadin ka'idoji irin waɗannan na shari'a ba.
a daidai
Don haka in na ce zan yi magana zai zama kamar kuskure.
To dakta, alƙali ya lokaci alƙali wataƙila
Ai akwai 'yan ta'adda da yawa waɗanda suke hannu waɗanda na gaba a bada belin su ba. Akwai irin wanda ake tuhuma irin tashi kamar Tukur Mamu, shi ma na gaba a bada belin shi ba. Kuma na tsammanin daga abin da na fahimta, in na fahimta daidai, ba lalle ne yi daidai din ba, in na fahimta daidai, laifin da ake tuhumar Emefiele da shi ya fi ƙarfi akan laifin da ake tuhumar Tukur Mamu da shi, domin Tukur Mamu wani mutum ne a ɗan gefe a tsugune, shi kuwa wannan Emefiele wani mutum ne babba a ƙasa wanda yake da alaƙa da dukkanin ƙasashen duniya. Kuma akwai haɗari mummuna a ce in ana maganar ba da beli, a ba da beli akan miliyan 20 da wanda yake da iko da miliyan 20. Wataƙila inda irin wannan ne Tukur Mamu, shi ma na tabbatar da cewar a 'yan uwan shi da abokan arziki da abokan shi da dangin shi, da tuni wataƙila shi ma da an karɓe shi ya shaƙi iska 'yanci. Da haka akwai lauje cikin naɗi.
Da wannan shiri na mata a daidai wannan.
To masu kallon mu, Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa. Mun koro wannan bayani da jawabai da wato fashin baki dalla-dalla, amma lokacin yayi mana halinsa, don haka dole mu dasa aya a nan kuma mu ja linzamin shirin. A madadin shi bakon namu ne, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkokin tsaro a Najeriya, da kuma ma'aikatanmu musamman na sashen Hausa, musamman Suleiman Hassan da Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.